أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل وقوله الحق: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. وأصلي وأسلم على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta hanyar shari'a har zuwa ranar tashin kiyama. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda wannan gidan TV mai albarka na AMB Hausa TV take kawo muku a kowane mako ranar Juma'a da safe. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi bayani ne akan abin da ya shafi haramcin wulaƙanta musulmi da kuma ainihin girman kai. A yau insha Allah a cikin wannan fage za mu duba ainihin halaye na mutanen kirki, ma'ana abin da yake daurantaka da shi girman kai ko kuma raina ainihin mutane. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafinsa mai tsarki, a cikin Suratu Shu'ara, aya na 215, yake gaya wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam: "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Ka sauƙaƙar da fuka-fukanka ga waɗanda suka bi ka, suka maka biyayya daga mummunai. Ma'ana, ka yi mu'amala da su kyakkyawan mu'amala, kada ka raina kowanne daga cikinsu, komin isansa, komin ainihin kasawansa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da yake gaya mana siffofin mummunai a wancan lokacin tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ya ce: "Muhammadun Rasulullah", Muhammad manzon Allah ne, "wallazina ma'ahu", waɗanda suke tare da shi, "ashidda'u alal kuffar", ba su sassautawa kafirai, amma "ruhama'u bainahum", masu tausayin juna ne, suna ƙaunan juna, tare da cewa sun kasance category daban-daban. Akwai masu hali a cikinsu, akwai ainihin talakawa a cikinsu, akwai miskinai sosai a cikinsu, akwai wasu ma bayi ne a wurin wasu, amma saboda dangantaka na musulunci sai suka haɗu ga baki ɗaya suke son juna. Wannan kuma ya samu ne saboda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai taushin zuciya, bayi da faɗa, bayi da hayagaga, baya tsawatarwa akan haka kawai. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake yabonsa a cikin sura ta 3, aya na 159, yake cewa: "Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr." Allah ya ce daga rahaman Ubangijinka ne, wannan wata ni'ima ne da Allah ya albarkaci mutane da shi, linta lahum, ka zama mai sauƙin kai a gare su. Kowa yakan iya zama da kai tare da kwarjininka, amma kuma kake zama da su. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka kasance ainihin fazzan, mai yawan fushi, abu ba abu ba ka yi hantara, mai ainihin kaushin zuciya, baka da sauƙi al'amarinka, lan faddu min haulik, da sun watse daga ainihin gefenka, ma'ana da sun bar majalisanka, ba za su kewayu da kai ba, ba za ma su ji daɗin zama da kai ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da manzonsa: "Fa'fu anhum", ka zama mai yafewa, mai kau da kai. Ma'ana ko da an cutar da kai, kai haƙuri, saboda babu yadda za a yi mutane su taru a daɗe ana zama ba tare da an samu wani ɓangare ya cutar da wani ɓangare ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Fa'fu anhum", ka zama mai yafewa, mai kau da kai, "wastaghfir lahum", ka nema musu gafaran Ubangiji, "wa shawirhum fil amri", ka yi shawara da su a cikin al'amura na rayuwa, abinda ba wahayi ba, za ka iya kiran wane da wane ku zauna ku yi shawara. Ku duba yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake ainihin nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi matsayinsa. Kowane musulmi ya san irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halittu ga baki ɗaya. Babu wani halitta Face yana ƙasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah maɗaukakin sarki yake nuna masa yadda zai mu'amalanci al'umma. To ina ga kai, ina gani? Haka kuma halin manzon Allah ya kasance. Hadisi ya tabbata daga Iyad bin Himar, hadisin Muslim, Allah yarda da shi, yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Inna Allah auha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin." Manzon Allah yake cewa lallai Allah maɗaukakin sarki ya mun wahayi akan cewa ku zama masu tawadu'u, masu sauƙin kai, kada ku zama masu girman kai da hantara da raina mutane. Hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, har ya kasance babu ɗaya daga cikinku da zai yi wa ɗaya alfahari. Ma'ana, ku zama masu sauƙin kai har ma a rasa gane cewa wane ne ya fi wani. Don idan ya zama babu sauƙin kai sai girman kai, to ko shakka babu za ka samu alfahari kuma zai shigo. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wala yabghi ahadun ala ahadin", kuma ɗaya ba zai ainihin zalunci ɗaya ba. Don idan akwai girman kai, akwai nuna jiji da kai, to ko shakka babu zalunci zai biyo baya. Hadisi na gaba, hadisin Aba Huraira, wanda shi ma Imamu Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi, yake cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Ma naqabat sadaqatun min malin, ana ma naqasat sadaqatun min malin." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗai sadaka bata taɓa tauye dukiya ba. Ma'ana, duk yadda zaka bada sadaka, dukiyanka ba za ta ruguce ba, ba za ta kuma ainihin lalace ba, ba za ta ƙare ba. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan. Allah maɗaukakin sarki bai ainihin ci gaba da yafe wa mutum, yana gafarta masa, face wannan ya zama izza a gare shi, ya zama ya buwaye a cikin al'umma. Duk lokacin da mutum yake samu ainihin yafiyan Ubangiji, to zaka samu kuma yana samun izza. Wa ma tawada'a ahadun lillahi. Sannan kuma mutum da ɗai bai taɓa ainihin saukar da kansa saboda Allah ba, ba don bai kai ya ɗaga kai a cikin mutane ba, a'a, sai saukar da kansa saboda Allah, shi kuma illa rafa'ahu Allahu, face sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi. A sai kenan ɗaukaka na Allah ne, ba jiji da kai, ba ainihin raina mutane yake sa ka samu ɗaukaka ba, a'a, saukar da kai, nuna cewa kai ɗaya ne da ainihin sauran mutane, to a nan kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗaukaka ka, sai ka ga al'umma suna shayinka, suna ganin darajanka, wani ma har zai iya ba da rayuwansa saboda kai, saboda alkhairinka. Akwai hadisi wanda yake nuna mana yadda manzon Allah ya kai matuƙa wajen tawadu'u. Sai mu duba a zamanin nan halayenmu, da mu waɗanda ba mu da mulkin komai, da masu mulki, da masu ainihin iko a cikin gari, yaya mu muke mu'amalantar mutane? Hadisi ne wanda ɗaya daga cikin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kiran shi Abu Riqa'a Tamim bin Usaid, yake cewa, qala, yake cewa: "Intahaitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam", yace na tike zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa huwa yakhtubu, na sami manzon Allah yana khutuba. Ku duba girman khutuba, ku duba yadda mai khutuba yake mai da hankali kan khutubansa, saboda yana buƙatan mutane su saurare shi da kyau. Yace na samu manzon Allah a wannan hali. Faqultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzon Allah, rajulun gharibun ja'a yas'alu an dinihi, ga mutum bako ya zo yana tambaya game da addininsa. La yadri ma dinuhu, bai san menene addininsa ba. Ma'ana shi ya musulunta amma kuma yana neman fatawa akan addini. Saboda haka yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurare shi, tare da ya zo ya samu manzon Allah yana khutuba, yana tare da mutane, amma sai yayi wannan tambaya din. Menene reaction na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa aqbala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fuskanto ni. Wa taraka khutbatahu, ya bar wannan khutubansa ya dakata, sallallahu alaihi wasallam. Ku duba sauƙin hali na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hattantaha ilayya, har ya tiko zuwa gare ni, ma'ana ya zo ya same ni a inda nake. Fa utiya bi kursiyin fa qa'ada alaihi, aka kawo manzon Allah kujera, ya zauna akan wannan kujera. Wa ja'ala yu'allimuni mimma 'allamahu Allah, ya zauna yana koyar da ni abinda Allah madaukakin sarki ya sanar da shi. Annabi yayi attending nashi, ya bashi ilimi, ya sanar da shi addini. Don menene ba za mu yi koyi da halin manzon Allah ba, da malamai da ɗaliban ilimi da kuma sauran al'umma? Ya ce thumma ata khutbatahu, sai annabi ya koma zuwa ga kudubansa bayan ya saurare ni, ya bani abun da nake nema na ilimi.
Sai ya ce fa atamma akhiraha, sai ya cika ƙarshen wannan khutuba ɗin. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. To wannan shine halin manzon Allah, ya 'yan uwa. Sannan haka magabata na ƙwarai suka yi koyi da manzon Allah akan wannan ɗabi'a. Za ka samu mutum shugaba ne, khalifa ne, sarki ne, yana da daraja a cikin al'ummansa, amma da za ka zo ka same su suna tare, sai ka ɗauka, sai ka kasa gane wane ne ma shugaba a cikinsu. Ba don komai ba, saboda ɗaukar rayuwa da sauƙi, saboda ainihin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga mutane suna tausayin juna, suna ƙaunan shugabansu. Da Allah maɗaukakin sarki zai ɗauki ransa, sai ka ga duk al'umma sun shiga ainihin cikin zulumi, cikin ainihin baƙin ciki na rashinsa, saboda me? Kyautatawansa a gare su. Ga kisa 'yar ƙarama na ɗaya daga cikin khalifofin addinin Musulunci, wanda tarihi na khalifanci ko shugabanci addini ba zai cika ba sai an ambato shi. Wannan ba kowa ba ne, shine Umar bin Abdul Aziz, ɗaya daga cikin khalifofi wanda shine khalifa na shida a Musulunci, musamman gare mu ahli sunna, shine mutum khalifa na shida. Umar dan Abdul Aziz an haife shi kuma ya rasu hijira tana da shekara 101, wanda kuma daga ƙabilan Umayya yake. Shi Umar bin Abdulaziz kuma jika ne na gidan babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattab, ta gefen mahaifiyarsa, don mahaifiyarsa Ummu Asim Laila bin Asim binti Asim bin Umar bin Khattab. Ita Laila ir Asim ne, Asim kuma dan Umar ne dan Khattab. Allah yarda da su gabaki ɗayansu. To wata rana Umar dan Abdulaziz da shi da wani bawan Allah sai suka shiga masallaci. A lokacin kuma masallacin yana cike da duhu, ma'ana mutum baya iya maganin gaban shi. Wa fihi rajulun na'imun, a cikin masallacin akwai wani mutum yana kwance yana baccinsa. Falaqamahu Umar, sai Umar ya taka shi da kafansa, ma'ana tun da kaga baya gani sai ya taka shi bai sani ba. Li'annahu lam yarahu, bai gan shi ba saboda tsananin duhu da yake cikin wannan masallaci din. Faqala ar-rajul, da mutumin ya ji an taka shi sai ya ce, ma haza, me haka? Irin ka firgita baka ji daɗin abu ba. A anta himar? Sai yake ce da Umar, bai san waye ba ne, a anta himar, kai kam jaki ne? Faqala lahu Umar, ku duba Umar fa khalifa ne a wannan lokacin, cikin sassauƙan murya sai ya ce, a'a, la, bal ana Umar, ni ba jaki ba ne, ni Umar ne. Bai ce ni ne khalifa ba, bai ce ni ne kaza kaza ba, ni ne number one citizen a ƙasar nan ba, a'a, ya ce bal ana Umar, ni Umar ne. To wannan sai abun ya bawa shi ainihin wanda ke tare da khalifa Umar mamaki, sai ke cewa, yake ce da Umar, ya amiral mu'minin, ya shugaban dukkan mu'minai, qala laka ya himar, wannan mutumin fa ya ce maka kai jaki. Fa qala Umar, sai Umar dan Abdul Aziz yake cewa, lam yaqul ya himaru, bal sa'alani fa ajabtuhu. A'a, ni bai ce min ni jaki ba, ya tambaye ni ne kuma ni na bashi amsa. Ma'ana ya tambaya kai jaki ne ka taka ni, sai na ce masa a'a, ni ba jaki ba ne. Allahu akbar, rahimallahu Umar, ma arwa'ahu wa ma ahlamahu wa ma atqahu. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan Umar dan Abdul Aziz. Ku duba tsantseninsa, ku duba juriyarsa da haƙurinsa da kuma takawa da yake da shi. Ya kai ya punishin wannan mutumi, ya kai ya sa a wulaƙanta shi, amma bai nuna masa shi waye ba, bare ma ko da bai ainihin masa uquba ba, duk lokacin da ya ga Umar hankalinsa zai tashi, sai Umar ya bashi amsa kuma ya wuce ba tare da ya nuna masa ba. Saboda haka ya uwa, wannan shine hali na gari, wannan shine hali na magabata, da irin wannan hali din suka siffantu a cikin al'umma har suka samu darajar da suka samu. Saboda haka wajibi ne mu yi koyi da su. Mu sani cewa shi tawadu'u, kankan da kai, saukar da kai saboda Allah, ka nuna kai ba kowa ba ne, wannan sai ya ƙara maka daraja har ma ya rufe abin da mutane ba sani ba, ko na jahilcinka ko na wani tawaya da kake da shi a ɓoye a rayuwa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa, kam jahilin mutawadi'in satara tawadu'u jahlahu, wa mumayyizin fi ilmihi hadama takabburu fadlahu. فدع التكبر ما حييت ولا تصاحب أهله، فالكبر عيب للفتى أبدا يقبح فعله، يقبح فعله. Wani mai hikima yake cewa, kam jahilin mutawadi'in, nawa ne wanda bai san komai ba, amma saboda tsantsan tawali'unsa, satarar tawadu'u jahlahu, Wannan tawalu'u, sauƙin kansa, ya rullube wannan jahilcinsa, har ma kila ana ganin sa wani malami ne. Saboda me? Saboda yana da tawalu, yana da sauƙin kai. Ya ce amma kuma nawa ne kuma wanda ya zama yana da tacaccen ilimi, sai ainihin girman kai ya rushe darajansa, ya rushe darajansa ga baki ɗaya, ba a gani. Sai ya ce to ga shawara, ka bar yin girman kai matuƙar rayuwanka, kuma kada ka yi mu'amala, kada ka sahibanci wanda yake da ainihin girman kai. Ka sani cewa ai girman kan laifi ne ga mutum har abada, yana ainihin munanta ayyukan mutum, sai ya zama aikinka ko da yana da kyau ya zama ya munana. Saboda haka ya 'yan uwa, mu zama masu sauƙin kai, mu zama masu kyakkyawan mu'amala da mutane. Saboda lokaci, a nan za mu taƙaita. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.